Sani saboda jami'in tsaro ne ai. Don haka ina tabbatar maka irin wannan akwai shi, amma yanzu irin abin da ake samu a sirri ne. Yanzu wannan ita so daga Yobe izo Kano zai yi ta'addanci, ai tun daga Yoban ake bin sa. Tun daga Yoban ake bin sa ya zuwa Kano. Wannan asirinsa ya tona a wajen Gezawa. To don haka irin wannan yanzu ya ninka ma a ofishin Nuhu Ribadu. Waɗannan intelligence musamman aka samu aka tirenantar da su training na wata 3 don su ringa wannan bibiya ɗin. Suna hawa mota daga wannan gari zuwa wannan gari. Ba na so ne in fito da sirrin tsaro yanda yake, ba daidai ba ne. To don haka ina tabbatar maka duk abin da ake faɗi akan harkar tsaro, wallahi wani lokaci ina tabbatar maka ƙarya ne, zancen banza ne, mutanen da ba sa son ci gaba ne. Yanzu kamar wannan wane ne, Sadiku Sunna yake ne ko wane ne, Hasadar Sunna ne, za ka ga cewa abin da aka yi magana a kansa an ce ya je ya zauna tare da su shi wane ne, su Turji. To da i zauna da su Turji, yanzu saboda Allah kai da ni da kai da ku gaba ɗayan nan da muke zaune, wai me yasa muke yin addu'a muke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya? Ba gudunmawar mu da muke ganin za mu iya bayarwa kenan ba? To dan ya ba da gudunmawa ya je ya zauna da wancan 'yan ta'adda, menene laifinsa? Amma da yake ka san 'yan zaman banza sun yawa, sai wani yaro ake cewa gashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauko hoto, ana sa kuɗi jaka-jaka a cikin mota, an ba shi mota, har ƙarya ma yake ya ce da bulletproof aka ba shi wannan wane ne, Sadiku Sunna yake ne ko wane ne? Za ka ga cewa har kuɗi aka ce gashi ana lodi a motar, an ce har bulletproof aka ba shi. To kaga irin wannan shari, duk mutumin da yake son ƙasa ta zauna lafiya, kowanne ɓangare wallahi zai gudan ƙasa ta zauna lafiya. Wannan ake kashe al'umma zai bi ta kowanne ɓangare ga cewa wannan kisan al'umma ya yi sauƙi.
Yanzu bai laifi ba kenan misali, kwamanda?
Wallahi ni bai yi laifi ba, kuma ina tare da shi. Kuma duk mutanen kirki ina tare da su.
Wai in zai tafi misali irin gurin nan zaka je guri sensitive area misali kwamanda, zaka iya cewa Nuhu Ribadu ko wani ɓangare harkar tsaro ko kurtun ɗan sanda ne, ka gaya mai ga abu kaza da abu kaza da ya kamata na je ne ku sa ido ku gani.
To idan idan a'a idan za Jumana, idan za a yi watan maslaha da 'yan ta'adda, ba a zuwa da jami'an tsaro. Lokacin da Ahmad Gumi yake zuwa, da jami'an tsaro yake zuwa? Baya zuwa da jami'an tsaro. To wannan sun yarda cewa shi da kansa ya zo su zauna su tantauna, kuma ya je, maye laifinsa? Shine za a ringa masa bita da kulli. Wasu malamai ma, ka san a duniya wallahi 'yan siyasa ba su kai hassadan malamai ba wasu daga cikinsu. Allah ya ɗora musu hassada, Allah ya ɗora musu baƙin ciki. Haka Malam Jafar irin ga fama da su, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma duk da haka zaka ga cewa Allah bai hana Malam Jafar ya ɗaukaka ba. Allah bai hana Malam Jafar ya faɗi gaskiya ba. Haka malaman nan suka ringa daren masa. To haka su ma waɗannan marasa kishi suke direwa shi wannan malami, ni sunansa ma na gaskiya ne.
Wai Asadus Sunnah kake faɗa?
Eh, shi.
Asadus Sunnah.
Eh, to ai sunansa na gaskiya nake so.
Musa Asadus Sunnah.
Yawwa, Musa, Sheikh Musa Yusuf. To wannan abu da yake yi ya yi daidai, kuma kwamanda ina goyon bayansa, Arewa Media Group tana goyon bayansa, kuma ni ban ga laifin Nuhu Ribadu ba, dan ya je ya goyi da baya, ko da kuɗin mai aka bashi menene za a je ana surutun banza surutun wofi. Shi ba ɗan ƙasa ba ne? A arzikin ƙasa mai aiki irin wannan, dan an bashi wani abu da zai bar wai iyalinsa cefa ne, menene laifinsa?
Hakan yana nuna gwamnati ta gamsu da hanyoyin da yake ƙoƙarin bi kenan.
Kai ma ka gamsu, ba ma tukunna Da ni da kai da kowa ma ya gamsu.
Da ai ban gaya ma.
Duk hanyar da za mu yi mu samu zaman lafiya, talakawan mu su yi noma, su ringa bacci da ido biyu, wallahi za mu bi wannan hanya. Ko ni kwamanda zan bi wannan hanya, na rantse da girman Allah, ai so nake yi al'umma ta ta zauna lafiya.
Zama lafiya fi zama
Kuma za ka ga cewa ibin Amerika ita ce da uwar tsaro da Isra'ila, to suna zauna tare da 'yan ta'adda. Domin abin ya fi ƙarfinsu. Sun nuna ƙarfi da bindiga da komai da jiragen sama a Afghanistan, amma daga ƙarshe sai da suka zo suka ce a zo a yi sulhu. Haka a Iraki haka suka yi. To don haka irin waɗannan dole ne a yi. Wallahi wannan malami, wallahi ina gode masa, saboda ba don wani abu ba, kaga ai kusan wancan karin da ne magana akan malamai, ai kaga sai da ya fito ya kalubalance ni. Amma gaskiya mu shi yasa nake ce maka training ɗin Malam Jafar Ba ma zancen banza, ba ma ƙarya, ba ma shari, kuma ba ma hassada. Don haka a yanzu ya zo gabar da zan yaba masa ne, kuma wannan adawar da ike tare da ita ake nuna masa akan wannan aiki da ike yi na alheri. Hassada ta malaman nan, Malam Jafar ma na faɗa, na sake faɗa, an masa ita domin ina tare da Malam Jafar. Allah ya gafarta masa, bijimin malamai, saboda jarumin mutum ne. To don haka shin dai shi Musa wane ne?
Yusuf.
Yusuf Musa.
Asadus Sunnah.
Menene?
Asadus Sunnah.
Hazzatul Sunna ko wane ne? Asadus Sunnah. To dan yayi wannan menene? Wallahi na gode masa, kuma Nuhu Ribadu ci gaba da bashi goyon baya.
Wato akwai wasu ko wata magana da masana akan harkar tsaro suke faɗi, cewar tsaro bai fiye samuwa ba sai an bi wata hanya da suke cewa non-kinetic method. Wai wato hanya ce ta bin yadda za a yi abin ta cikin ruwan sanyi ba tare da an tada bin ƙarfin bindiga ko ƙarfin
To shi kenan, shi wannan malamin dan ya zama jarumi, ya wakilci al'umma, ya je ya zauna da 'yan ta'adda, shine wasu malamai ga falallin malamai suke masa zancen banza da surutun wofi saboda hasada irin ta malaman nan.
Ko gyara suke yi
wasu daga ciki babu wani gyara, ka san wani abu, wasu ɗaukaka suke nema a wajen mutane.
Ya ɗaukaka.
Allah ya ji kan Malam Jafar bai ina zuwa, Allah ya ji kan Malam Jafar bai taɓa neman ɗaukaka a wajen bani Adam ba. Ɗaukaka ina faɗa ne gaskiya, ƙala Allahu ƙala Rasulu, kuma Allah ya ɗaukaka shi gurin ƙasa shi wanda har tashin alkiyama ba za a mance da tarihin Malam Jafar na wajen faɗa Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. To amma wasu malaman munafukai ne. Kaga lokacin da na faɗa masa na ce ni na fi ka sanin waɗannan malaman da izo ina mayan min da raddi akan wasu malamai da suka tafi Nijar. Izo ina cewa kaza kaza kaza, na ce na fi ka sanin su, kuma su sun san a ina muke saduwa da su. To yau gashi abin da nake gaya masa ya tabbata, sun yi cakansa saboda suna bakin cikin Allah zai bashi arziki. To ai arziki ya rubuta yake a jikin bawansa.
Dan haka ina goyon bayansa.
A'a, babban arziki babu irin ka kawo dalilin da al'umma za su samu zaman lafiya. Na rantse maka da Allah babu arzikin da ya wuce.
Ai mutane sai su ɗauka kayan aiki wai.
Ba maganar ruwa kuɗi ba. Kuɗi zancen banza ne, mu wuce ne, amma wannan alherin har kabarinsa zai je itar da shi. Muna godewa masa ƙwarai da gaske, kuma ina goyon bayansa. Waɗannan malaman da suke masa hassada zancen banza suke yi, saboda sai ka ji malami ya hau kan mumbari ina ƙarya, ina zazzara ido, ina gwaggwama numfashi, wa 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 wa. To ku da kuke surutun banza cewa ba za a je a zauna da Turji ba, surutun banza kuke yi. A cikin kuwa ya yi shahada ya taɓa zuwa ice a je a maslaha da Turji?
Mana.
Wane ne?
Ɗan gidan Gumi, Malam.
Ai an cire wannan do Allah na faɗa maka, ai da yayi. To su a cikin waɗanda suke surutun banza, waɗannan yaran malaman da tsofaffin su, ka gansu da gemu kamar na gaske. Ban wai la'anci gemu ba, kada a ce kwamanda ya je ya la'anci gemu, a'a, amma wani gemun ba shi da amfani a wajen. Sun zo suna ta surutun banza a kan mambari, wa i mutu wa i farko. Ka ji malami masanin Allah da manzansa wai ya fito yana cewa wai ban yafewa Buhari ba, ban yafewa wani ba ma irin wani shashashan malami na Sokoto ɗin nan, gafalalle, mara mutunci, mara kima, ya zo ina surutun banza. Idan ka je shi mara kunya, za ka gan shi cewa a ina ne ina surutun banza, surutun wofi. Kuma Bilal sai da na gan shi a Bila a lokacin Buhari, me ya je yi? Munafikin malami ya zo ina surutun banza.
Sani ko gaskiya ya je ya karya musu A mambari.
gaskiyar me? Ai ba shi da wani gaskiya. Duk haka suke hawa mumbari suna tawa mutane rashin mutunci, suna wa gwamnati rashin mutunci. Wannan mai wannan al'adar ita za ta sa Allah ya mutunta ku? Ita za ta sa Allah ya karamta ku?
Amma
kuma hasadu sunna, irin abin da suke masa, wallahi tallahi gaba zai ci kuma.